An yanka ta tashi, Alƙali Zaria ya caccaki Wike na Abuja, Sinana ya yi kaca-kaca da J-Town. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an yanka ta tashi bayan da Alƙali Zaria ya caccaki Wike na Abuja. Inda a halin yanzu fa Wike bayan da ya wasu kalamai inda ya ce ko Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya dawo ko kuma dai ya zo duniya, babu uban da ya isa ya hana shi ya karɓi wani land ko kuma dai in ce wani fili. To a halin yanzu fa wannan mummunan kalamai da Wike ya yi ya sha buhun caccaka daga Alƙali Zaria. A yau huɗubar da aka gudanar a Juma'a ta 15 ga watan Mayu, ranar Juma'a kenan, shekara ta 2026. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu, ku daure ku danna min subscribe. Ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku a sha kallo lafiya.
Yanzu kun ga bakin kafirin nan, Wike ɗin nan na Abuja.
Wicked.
Wicked, Wicked ne ko?
Wicked.
Wicked, to Wicked, Wicked. Akwai wani fili da yake ƙoƙarin zai ƙwace. Wallahi wata magana da ya bambaro, ka san kafiri kafiri.
Inna lillahi.
Wallahi ya ce ko Subhanahu wata'ala zai sauko daga sama, ba wanda ya sai hana shi anshe wannan filin.
Inna lillahi.
To dan Allah jama'a, akwai shirka da tauce wannan?
Ma qadarullah qadarihi.
Saboda ba su girmama Allah, to gwara ma shi kafiri ne. Wannan rubagon kuma da muke fama da shi, shi kuma da ɗan shi ya tashi ɓamɓar ma, kun gane rubagon ai, kun sai yanzu ba a kiran suna.
Ba zai yiwu ba.
Ba ni kusa muke da station yanzu na ya ce za ka ɗanyi ƙarin bayani kan manyan su zo. To rubago fa da ɗansa ya tashi ɓamɓar ma, wallahi shi ma cewa ya ko Allah bai isa ya hana su su ci zaɓe ba 2027.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To duka waɗannan kaburat kalimatan takhruju min afwahihim.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
Me suke faɗi?
إن يقولون إلا كذبا.
Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wallahi kalmomin da suke fita daga bakunan su, Allah ya ce sun girmama, amma iya quluna illa kadhiba, ba abin da suke faɗi sai ƙarya. Jama'a, wake ba da mulki?
Allah.
Wake anshewa?
Allah.
Wake ɗorawa?
Allah.
Wake saukewa?
Allah.
To ka zo kai wannan ɓanɓarmar, ai abin a tausaya maka ne.
Gaskiya.
Da ranmu da lafiyan mu fa, muna da ranmu da lafiyan mu, hankalin mu garau. Allah ya turo mala'ika ya zo Najeriya. A Najeriya mala'ikan nan bai tsaya ba sai da ya wuce Abuja. A Abujan sai da ya wuce Bila. A Bila ya tsallake ya wuce White House. A White House din ma sai da ya tafi Presidency, Sidratul Muntaha ta Najeriya. Wallahi ya kira Abacha, kuma tare suka tafi, ba abin da ya faru. Mulkin soja fa, ba farar hula ba. Allah ya ce zo, kuma dole sai da ya tafi, kuma har yau Abacha nan bai dawo ba.
Bai sai dawo ba.
Ana cikin wannan, tun da an ɗau namiji, ka san shi Allah wani sa'in ya ɗau maza, wani sa'in ya ɗau mata. Allah ya ƙara turo mala'ikan mutuwan nan, ya ƙara wucewa Abuja, ya shiga Bila, ya ce wa Stella ta Obasanjo zo. Kuma tun da ta tafi har yau bata dawo ba. Tana first lady, tana jin kanta. Jama'a, an yi ko ba a yi ba?
An yi.
A Najeriya fa aka yi wannan abin.
Gaske.
Da ranmu da lafiyanmu da wayanmu. Allah ya ce ina Alhaji Umaru Musa Yar'adua, ya ce kai ma zo. Yana kan shugabancin ƙasa fa, kuma kai ka san da kuɗi na hana mutuwa, Umar da yana nan rayu. To baka dubi yadda mutane ke ɓamɓar ma, suke sauka shoulder, suke faɗa wa Allah abin da suka ga dama. To wallahi su kenan da tasu ta bayyana. Imu imu nan wani idan ka ji wata maganar da zai gabzo, ya daɗe da fita a musulunci, wallahi bai sani ba. Ya daɗe da fita a musulunci, bai sani ba. Dukkanmu mun yi imani cewa wa ke azurtawa?
Allah.
Allah ke azurtawa. To wallahi duk sanda kake tunanin sai da wani arzikin ka zai zo, nan ma shirka kai. Domin shi wanan ai ba da arzikin ya zo ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah fitar da mu daga cikin uwayenmu ba abin da muka sani, ba wanda yake da komai.
Ba certificate primary.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sinana ya yi kaca-kaca da J-Town. A halin yanzu mun hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Ibrahim Sinana, A halin yanzu ya fito inda ya kaca-kaca da Aminu J Town, bisa yadda Aminu J Town yake ta tallata Yusuf Buhari a social media. Inda a halin yanzu fa shi Ibrahim Sinana ya fito inda yake jan hankalin Aminu J Town da ya daina saurin tallata 'yan siyasa. Domin kuwa su 'yan siyasa ba su da tabbas. Za su iya maka alkawari kafin su hau kujerar mulki, amma kuma suna hawa sai a samu akasin hakan. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowarka wannan channel namu, ka daure ka danna min subscribe haɗe da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga faifan bidiyon, sai ku gani idan ku a sha kallo lafiya.
Wannan nan ina gida ba wuta, sai zafi nake ji. A masoya Annabi Muhammad, ina na sake dawa, mai magana naku Ibrahim Sinana. Ubangiji Allah ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu, Allah ka ƙara mana soyayyar Ahlul Baiti, Allah ka ƙara mana soyayyar Sayyidina Ali a zuciyarmu, Allah ka ƙara mana soyayyar Fadimatu Zahra'u binta Rasulullahi, Allah ka sada su da Sayyidina Rasulullahi, Allah ka basu da Annabi Muhammadu. Duk mai ƙauna Annabi, mai ƙauna Fadimatu Zahra'u, mai ƙauna Sayyidina Ali, Allah ka ƙara mai nisan kwana mai albarka, Allah ka bar shi da masoyansu. A wannan bidiyo nawa da zan yi, wani bidiyo na gani kamar Malam Mai Barota da shi da wani abokinsa sun tara yara suna tsinewa Aminu J Town. To mu kun san duk muna mu independent ne, duk inda muka fuskanci gaskiya, zuciyarmu ta gaya mana gaskiya, to mu sai mun fito mun yi magana a kai. To wannan bidiyon da kuka yi, malam, kuskure kuka yi. Malam, kana da 'ya'ya, kana da 'ya'ya, bai kamata ka ringa tsinewa ɗan wani ba, kana tsinewa zuri'arsa. Wannan kuskure ne. Kana cewa an zagi waliyin lai, waye waliyin da aka zaga? Waye waliyin da Aminu J Town ya zaga? Malam, wannan tsine-tsinen da kuka tara 'ya'yan mutane bayan Allah, kuka haɗa baki kuna tsina suna cewa amin, ba abin da zai samu Aminu J Town insha Allah. Malam, idan ɗa yayi kuskure, ɗa na kowa ne. Idan ɗa yayi kuskure, addu'a ake Allah ya shirye shi. Aminu J Town daman ba mu gaya muku ko wai ma'asumi bane ko makamancin haka. Kuskure a cikin ta yake dumu-dumu. To idan yayi kuskure, addu'a za mu yi, Allah ka shirye shi, Allah ka shiri bayansa. Ba irin wannan tsinuwa da za ku tara kuna mai wani tsinuwa na gaira babu dalili ba. Allah baya shawara da irin ku masu zafin rai. Mu ba wanda muke ɗagawa kafa in muka ga yayi kuskure sai mun fito mun faɗa. Wannan addu'ar da kuka yi wa Aminu J Town kuskure ce, kuma ba ma fatan musulmi ya ringa wa ɗan uwansa irin wannan mummunan addu'ar. Wannan jahilci ne, wannan bai dace ba. Da za ku tara ƙananan yara kuna tsiniya wani bawan Allah saboda kawai ya taɓa ka, saboda personal interest ɗinka. Ba ku tara yara kun tsine wa mutanen da suke maƙiya Annabi ba, sai wanda yake zo ya samu personal ɗaya ɗan haɗo ku da shi za ku zo kana mai wannan. To mu ba ma fata, mu ma za mu tara yara, Allah ka shiri iri iri su Aminu J Town. Idan ya yi kuskure, Allah ka yafe masa, Allah ka har hankaltar da shi ya gane waye shi. Allah, abinda Aminu J Town yayi na lada, Allah ka bashi lada. Idan yayi kuskure, Allah ka ganar da shi. Allah daman ba ma'asumi bane. Allah ya faɗa cewa shi ba mai ilimi bane. Allah ka ilmantar da shi ya gane gaskiya da ƙarya. Allah, duk wanda muka sabawa, Allah ka ganar da shi. Allah, mu ba ma'asumai bane, Allah ka sa mu dace. Allah, mu roƙon mu, Allah ka ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammad a zuciyarmu kawai. Allah, idan mun saba mutum, Allah ka nusantar da su. Allah, ba ma fatan zuri'a mu ta lalace. Allah, duk wanda zai bata zuri'ar wani, Allah kar ka bashi dama. Allah, wannan addu'a da suka yi wa wannan bawan Allah, Allah ka juyar da ta ta zama alkhairi, ta zama sanadiyar shari'arsa da zai shiryu ya ringa faɗan alkhairi a bakinsa, yana faɗan abin arziki. Allah, duk abin da yi na alkhairi, Allah tsakaninka ne da kai da shi da Aminu J Town, Allah ka bashi lada. Allah, idan ya yi kuskure, Allah ka ganar da shi. Allah ka ƙara mana soyayya ta ma'aiki. Allah, duk wanda ya saɓe ka, Allah baka ce a saɓe ka ba, in ya saɓe ka a bisa kuskure, Allah ka yafe masa. Allah ka ɗora shi a turba ta arziki. Aminu J Town idan ya yi kuskure ko ya saɓe ka ko ya faɗi wata magana wacce ta ɓata masoyanka rai, Allah ka ganar da shi. Allah ka shirya mana da Aminu J Town. Allah ka shirya mana da Aminu J Town. Allah ka shirya mana da ire-iren irin su Aminu J Town. Allah ka shiryar da zuri'anmu. Allah, ƴaƴanmu Da suke cikin wani mummunan yanayi, suke ɗabi'a irin ta Yahudawa wacce ba ta da kyau, Allah ka shirye su. Allah kar ka lalata musu zuri'a, Allah kar ka lalata musu rayuwa, Allah ka bar su. Duk wanda yake ɓatanci ga 'ya'yan wasu, Allah ka shirye shi. Idan ba mai shiruwa ba ne, Allah ya sa ya gani a kokon bararsa. To malam, mu ba mu ji daɗin wannan abu da kai wa Aminu J Town ba, ka tara yara kana tsine masu. Wannan kuskure kai, ko ka yadda ko kar ka yadda, kuskure ne. Mu kuma ba ma bayan rashin gaskiya, kuma muna fatan Allah ya kare wannan yaro, muna fatan Allah ya mai nisan kwana mai albarka, muna fata zuri'arsa ta zama ɗayyaba, ta yi wa musulunci hidima. Yawwa, amma ka tara yara kana tsinewa yaro saboda kawai kun samu saɓani, wannan kuskure ne, daɗa lalata mana society kuke yi. Abin da yake cutar mu kenan mu Hausawa. Irin wannan abu in ya faru, ba tsayawa ake a tsine a juna ba, dole sai muna yi muna yafiya. Wannan ba koyewa bace ta Annabi Muhammadu, wannan ba koyewa musulunci bace. Saboda haka wannan abu da kuka yi kuskure ne. Wannan addu'a da kuka yi akan Aminu J Town, na sake faɗa, kuskure ne, kuma ba ma goyon baya da irin wannan. Eh, ɗa na kowa ne, muna da 'ya'ya, mu ma muna saba wasu, kuma haka suke haƙuri da mu. 'Ya'yanmu za su saba wasu, haka za mu yi haƙuri da su. Saboda haka bai zama lalle ba a ce wai ka waye gari ba za a taɓa ka ba, ƙarya ne. Idan kun samu matsala da Aminu J Town, ba haka za ka yi ba. Yawwa, kowaye ya samu matsala da waninsa, ba haka zai ba kawai ka tara yara kana tsine mutum musulmi dan uwanka. Allah ka sa mu dace, Allah ka ganar da mu, Allah ka shirya gaba nan gaba, Allah ka sa duk wani mai muguwa aniya akan musulunci, Allah ka sa abin ya koma kansa dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Mai magana naku Ibrahim Sinana.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Alƙali Zaria ya yi fice, inda ya fito ya caccaki Wike na Abuja. Inda a halin yanzu fa wannan caccaka fa ya sa kowane ɗan siyasa ya shiga taitayinsa, musamman ma a arewacin Najeriya. Bayan da aka gudanar da huɗuba a yau Juma'a 15 ga watan Mayu shekara ta 2026. Inda a halin yanzu fa ni kaina na ji tsoron wannan abu, ina ganin tamkar za a kama babban malami wato Alƙali Zaria bisa wannan kalamai da ya yi. Amma duk da hakan fa gaskiya Alƙali Zaria ya yi, kuma wallahi shi Wike sai ya ci kutumar ubansa, muddin yana irin wannan abubuwa na saɓo. Kuma dai dama an ce duk wanda ya yi wa musulunci wulaƙanci, jinin shi ya riga da ya halatta. Sannan kun ga yanda wannan tataɓurza ita ma ta ɓarke tsakanin Ibrahim Sinana tare da Aminu J Town, inda Ibrahim Sinana ya fito ya kace-kace da Aminu J Town, haɗe da ja masa kunne da kada ya sake ya dinga biye wa 'yan siyasa, domin kuwa 'yan siyasa suna kai mutum su baro shi. Misali, yanzu mutum yana ta tallata 'yan siyasa, ko kuma dai in ce wani ɗan siyasa, bayan ya hau mulki kuma sai ya ga ba haka ba, sai a juya masa baya a dinga masa kallon tara saura kwata. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowarka cikin wannan channel namu, ka daure ka danna min subscribe haɗe da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.